Ko da na samu lafiya na je wajen mahaifina, shine sai ya kore ni akan na je na haɗa baki da dangin mahaifiyata sun ci mishi mutunci.
To masu bibiyan mu, wannan wadda ta fara magana tana magana cewa babanta ya koro ta, sunanta Ummi. To farko abin da ya faru da ita, an taɓa mata aure, ba a yi bincike ba, sai mijin ya sake ta. To yanzu shine da za a ƙara wani aure, irin suna zaune a Abuja ne, irin sai mahaifin ya ce ta zo ta ga 'yan uwan mahaifanta a nan Kaduna. To ko da ta zo, 'yan uwan mahaifiyarta su suke tambaya ta, ai bincike an gano shi? Suka ce a'a, su suka ce ba za a yi aure ba. To shine sai ta tashi ta ƙara koma Abuja, irin take mai bayani, sai irin yake nuna mata cewa 'yan uwan mahaifiyarta sun mata wulaƙanci, shine kawai ya koro ta. Kamar bidiyo, hotunan da na sa muku, irin hatta su ma ta kashe kanta, irin da kuka ganin ta a kwance ne, shine aka samu aka ceto ta. To wannan yarinya Ummi ta mana cikakken bayanin abin da ya faru da ita.
Babana ne ya kore.